'Yan uwa, 'yan baiwa masu daraja, abinda za mu gaya musu shine su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da danna mining ɗinsu. Duk inda suka ga mining mai kyau, mai inganci, su ci gaba da yin sa. Babban misali shine, in kuka lura da abin da yake faruwa yanzu haka da yamman nan ɗazu, su kamfanin Telegram sun faɗar da cewa, sun sanar cewa za a yi listing ɗin shi Dogs, wanda da yawan mutane dama a yanzu kwanakin nan suna jira ne su ga me za a me makomar Dogs bayan kama mai Telegram. So yanzu an tabbatar cewa gobe za a yi listing ɗin Dog, kuma da yawa wasu ma sun dan fara ganin wani irin farashi a ɗan reflecting, ana ɗan fitowa kaɗan a cikin Telegram, wanda official day price dai gobe zai fito. Shi Telegram ya samar da sauƙi ne, ya samar da sauƙi wurin yin mining, domin shigar da Web3 da suka yi, ko kuma zuwa da muka yi zamani ya kawo Web3 yanzu, nan da nan Telegram suka yi maza suka ɗauki wannan tsarin suka sa a cikin abin, sai ya samar da sauƙi yanda kowanne mutum, ba lallai sai mai ilimi da ba wanda zai iya yin mining a yanzu. A baya zaka ga kafin mutum ya samu damar da zai iya mining ɗin Bitcoin da ko Ethereum, yana da buƙatar ilimi mai yawa, yana da buƙatar kayan aiki wanda zai yi wannan mining ɗin. Amma su Telegram sun samar da sauƙi ne a wurin kowa da kowa. Ko yaya mutum yake da ɗan ilimi na iya karantawa, ko da mutum ma bai iya karatu ba gaba ɗaya, ma bai iya rubutawa, zai iya yin mining a cikin Telegram. Wannan ne yasa kaga mutane da yawa suna iya shiga su mining cikin ƙanƙanin lokaci. Kamar misali wannan tap to earn ɗin, zaka ga kawai kowanne mutum ma zai iya zuwa ya daddanna, ya tattafa, ya samu ya yi mining ɗinsa ba kamar raguwar. Wannan shine alaƙar da ke tsakanin mining da Telegram. Ba zai shafa ba, domin shi Telegram ɗin ai kamfani ne mai zaman kansa da ma'aikata da yawa. Saboda haka dan mutum ɗaya daga ciki an kama shi, shi shugaban, ko kuma bai da lafiya ko wani abu, ba zai shafa ba. Yanda za a iya cewa da a tunaninmu yanda zai shafi abin sosai, da a ce kama mai Telegram da aka ya zama an kama shi da laifin almundahana ko cuta, so wannan zai iya shafa integrity na kamfanin. Amma yanzu da bayani ya fito cewa an kama shi ne akan privacy, wanda a yanzu ma ya zama jarumi ne, mutane da yawa yaba masa suke a duniya, saboda an kama shi ne saboda ya ƙi ya ba da information na mutane da ke cikin Telegram ɗin shi. So amsan tambayar dai, kama shi Pavel Durov mai kamfanin Telegram ba zai shafi harkar mining da ake yi a cikin Telegram ba. Wannan shine amsan tambayar ka. To su yan uwa, yan baiwa masu daraja, abinda za mu gaya musu shine su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da danna mining ɗinsu. Duk inda suka ga mining mai kyau, mai inganci, su ci gaba da yin sa. Babban misali shine, in kuka lura da abin da yake faruwa yanzu haka da yamman nan ɗazu, su kamfanin Telegram sun faɗar da cewa, sun sanar cewa za a yi listing ɗin shi Dogs, wanda da yawan mutane dama a yanzu kwanakin nan suna jira ne su ga me za a me makomar Dogs bayan kama mai Telegram. So yanzu an tabbatar cewa gobe za a yi listing ɗin Dog, kuma da yawa wasu ma sun dan fara ganin wani irin farashi a ɗan reflecting, ana ɗan fitowa kaɗan a cikin Telegram, wanda official day price dai gobe zai fito. Abin da ya amsar tambayar Malam Bashir shine, su 'yan baiwa muna gaya musu kwantar da hankalinsu, a ci gaba da mining, a ci gaba da ayyuka masu kyau a cikin Telegram. Muna fatan Allah ya ƙara yawan arziki ga 'yan baiwa, ga kuma mu ma gaba ɗaya dukanmu.